Majalisar Dattawan Najeriya ta gwangwaje iyalan sojojin da suka rasa ransu wajen ceto ɗaliban makarantar Oyo miliyan 50. Wani bincike ya bankaɗo badakalar ɗaukar manyan ma'aikata daga kudancin Najeriya a NNPCL. Kotu ta ƙwace ƙadarori 48 da suke da alaƙa da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Majalisar Dattawan Najeriya ta sanar da ware Naira miliyan 50 domin tallafawa iyalan sojoji biyar da suka rasa rayukansu yayin aikin kuɓutar da ɗaliban makaranta da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya sanar da bayar da tallafin a zaman majalisar na ranar Laraba, inda ya ce za a baiwa kowanne daga cikin iyalan Naira miliyan 10 domin taimaka musu wajen kula da iyalansu da suka bari. Idan ba a manta ba, jami'an tsaro sun samu nasarar ceto ɗalibai 39 da malamai bakwai da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Abbas Tajudeen ya jaddada cewa ba za a bari wata jiha ta kafa nata rundunar 'yan sanda ba ba tare da fara cika ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba. Abbas ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin da yake gabatar da muhimman jawabi a taron tattaunawa kan tsaro na ƙasa wanda Majalisar Wakilai ta shirya a Abuja. Ya ce duk da cewa gyaran kundin tsarin mulki da ake shirin yi domin samar da 'yan sandan jihohi zai kawo babban sauyi a tsarin tsaron Najeriya, nasarar wannan shiri za ta dogara ne kan samar da ingantattun matakai da ƙa'idoji da tsarin samar da kuɗaɗen gudanarwa da kuma ingantacciyar haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro na tarayya da na jihohi. Wani sabon bincike ya bankaɗo zargin da ake yi wa kamfanin mai na ƙasa NNPCL kan ɗaukar wasu manyan ma'aikata da masu matsakaicin matsayi a kamfanin daga kudancin Najeriya ba tare da bayyana guraben aiki ga jama'ar ƙasa ba. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa an kuma zargi tsarin ɗaukar ma'aikatan ta karya ƙa'idar Federal Character, wato tsarin da ke tabbatar da daidaiton wakilcin jihohi da yankunan wajen rabon ayyuka a hukumomin gwamnatin Najeriya. Majiyoyi sun ce ɗaukar matakan ya gudana ne a daidai lokacin da kamfanin ke aiwatar da shirin sallamar ma'aikata bisa raɗin kansu, lamarin da ya haifar da tambayoyi kan yadda ake barin ƙwararrun ma'aikata su fita yayin da ake ɗaukar wasu sabbin ma'aikata daga waje. Fitaccen mawaƙi ɗan Najeriya David Adeleke da aka fi sani da Davido ya sanar da cewa yana kashe kuɗaɗe a kowane wata da adadinsu ya kai Naira miliyan 400, baya ga hidimar iyalinsa da kula da gida, motocin alfarma da kayan ado. Mawaƙin ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da ta gudana kai tsaye a shafin DaveReal Twitch a ranar Talata, inda yake kwatanta yadda yake kashe kuɗaɗe a Najeriya da kuma Amurka. A cewar Davido, ya fi taƙaita kuɗaɗen da yake kashewa a duk lokacin da yake ƙasar Amurka, kasancewar irin ɗawainiyar da yake yi ba ta kai ta Najeriya ba. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin ƙwace ƙadarori 48, ciki har da wata jami'a da ake alaƙanta ta da tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan tarayya Abubakar Malami, tare da miƙa su ga gwamnatin tarayya. Jaridar Daily Nigerian ta ambato kotun ta ce hukumar EFCC ta gabatar da hujjojin da suka gamsar cewa ana zargin ƙadarorin sun samo asali ne daga haramtattun ayyuka. Alƙaliyar kotun mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta gabatar da hujjojin da suka nuna cewa akwai kyakkyawan zato cewa an samu ƙadarorin ne daga haramtattun hanyoyi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Majalisar Dattawan Najeriya ta gwangwaje iyalan sojojin da suka rasa ransu wajen ceto ɗaliban makarantar Oyo miliyan 50. Wani bincike ya bankaɗo badakalar ɗaukar manyan ma'aikata daga kudancin Najeriya a NNPCL. Kotu ta ƙwace ƙadarori 48 da suke da alaƙa da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu.
Mu kasance lafiya.